Ne zaka sa hannunka haka a tsakiya haka, sai kai haka, kai ruku'u ka tuba. In a Chinese ne zaka yi haka, zaka tuba. Shine ka kuskurantar da wani mai kimiyya. Shine yanzu ka mai da shi my lord kenan, ya zama ubangijinka, ya zama shugabanka, tunda ya yi abin da kai ka kasa, kuma ka yi inkari, kuma ya zo ya yi proving ɗinka wrong. Idan mai kujerar ya mutu, sai a aje mishi, sai ka zo ka yi wannan. Ina fata an gane. Haka suke yi. To mu za mu ce ka rubuta letter of apology ne kawai, ka rubuta takarda kana cewa ka tuba. Ba za ka yi mana sujuda ba, don babu sujuda. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka jama'a kun ji, Ibn al-Qayyim ya rinka raddi, ya rinka kariya da duk waɗanda suka bijirewa abin. Wani ma zai ce, kada Allah rabu da mu, habbatu saudan me, kada Allah zuma, ai Allah tafi asibiti kawai. Ina fata an gane. To wannan kenan. Sai ce Ibn al-Qayyim ya rinka yin waɗannan hidimomi na hanyar karantar da tibbin nabawi, kariya da raddi ga masu inkari, bi suratin la tajidu laha nadhiran lahu min al ko marra al ayyami. Yace da irin wata sura wadda duk tun tsawon zamanin da ya rubuta littafin har zuwa yanzu ba a samu wanda ya irin haka ba. Tun da ya rubuta nashi a tibbin nabawi din, ba a samu wani wanda ya zo ya rubuta littafi da sura irin tashi ba. Shine ya ce marral ayyami, duk tsawon zamun nan da ake ciki. Dama dai waɗanda suka fi shahara waɗanda suka rubutu a tibbin nabawi a bayan al-imamu Ibn Qayyim shine al-imamu Suyuti. Nashi ko shi ya tara shi da hayaniya ne ma wanda yake sai mun zo naƙadi akan littattafai irin wannan za ku ga irin abubuwan da suke ciki. Na haka ya ce fa qumtu ala tahzibihi, sai na tsayi domin tsaftace wannan littafi, wa tanqihihi, da kuma ainihin tace shi. Ba dan komai ba saboda shi kanshi Ibnu Qayyim a cikin nashi littafin wannan din akwai hadisai, akwai wasu matsaloli waɗanda ba su inganta ba. Shi yasa shi Salim ya zauna ya tahzibin shi da tanqihin shi. Wa rabattu kaseeran min mabahithihi bi ilmi at-tibb al-hadith. Sannan da yawa daga cikin binciken da Ibn al-Qayyim yake kawowa, sai na rinka ainihin haɗa su tare da binciken ilimi kuma na zamani, domin yau shekara 700 da wannan littafin. To kun ga bayan Ibn Qayyim zuwa yanzu an samu wasu abubuwa na ci gaba. Ko kun fahimta jama'a? To sakamakon wannan ci gaba da aka samu, to in ya zo sai yana haɗa ci gaban dan ainihin wato kaga abin ya tafi daidai. Li'annahu ma'a ma taqaddama min fadl al-imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, domin banda falalan nan da kaji ta gabata da muka bayyana ta Ibn al-Qayyim, haisu bazala wus'ahu wa afraga juhudahu, yayin da ya gabatar da iya kwazon shi da ƙoƙarin shi, duk da haka fa illa annahu kana la yatajawazu al-ma'arif at-tibbiyya allati sadat fi asrihi. Sai dai kuma duk wannan kwazo na Ibn al-Qayyim fa bai wuce ilimin likitanci na zamanin shi ba. Yo ai haka ne dama, ya zai wuce na zamanin shi? Ba zai wuce na zamanin shi ba. Dan haka kaga kenan bayan zamanin shi me wasu abubuwa sun faru. Yantaliqu minha, daga wannan ilmomi na likitanci na zamanin shi yake tasowa, wayar ji'u ilaiha, ya koma gare su, wa ya'ulu alaiha, kuma akan sa yake dogara. Wa min al-ma'lumi daruratan, to sanannen abu ne tabbas, anna hadhihi al-ma'arif at-tibbiyya, waɗannan abubuwan na ilimin tibbu din da ya rinka tabbatarwa, laysat laha ismatu tibbin nabawi, ba su da ainihin wato tsari irin wanda suke da shi na tsarin tibbu annabawi, wala hisanatihi, ba su da kuma kariya irin kariyar da tibbin nabawi yake da shi. Misali yanzu zuma daga Allah take daga annabi, habbatu sauda daga Allah ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam, zaitun daga Allah ne daga annabi. To sai kaga Ibn al-Qayyim ya je ya gano wani abu kuma wanda a zamanin su ake yi, amma wannan bai zo a cikin hadisi ba. Amma sai dubi wannan abin da irin ka'idojin da na faɗi jiya, ai bai saba ma shari'a ba a nan, bai saba ma shari'a ba a nan, to sai amfani da shi. To yanzu kaga wannan abin da ya gano, ba za ka ce yana da hasana, ba za ka ce yana da ainihin tsari da nagarta irin wancan wanda daga annabi ya zo ba kai tsaye. Ko kun fahimta jama'a? Akwai mabahis da yawa akan haka waɗanda Ibnu Qayyim ya rinka tabbatarwa, kamar ruwan teku. Ruwan teku na maganin ƙazzuwa, ruwan teku na maganin ƙyasfi, amma an ka sha shi kuma zai iya hallaka kai, tsintsinka maka hanji ko ya haifar maka da wata larura. Amma cututtukan da ke fata jiki fa yana ainihin maganin su.
To shikenan, yanzu wannan binciken Ibn Qayyim ya gabatar da shi ne daga binciken da ke yawo a zamanin shi, ba nassi ne na Alqur'ani ko nassi na hadisi ba. To yanzu kaga wannan tibbu ne Ibn Qayyim ya tabbata a littafin shi ko? To kaga ba shi da hasana, ba shi da isma irin isma da hasana ta at-tibbun nabawi. Ko kun fahimci wannan da kyau, jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Karatu ya karatu, amma lokaci ya ƙure, za mu saurara a nan sai an zo karatu na gaba insha Allah ta'ala. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 9 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 13 ga watan Februari shekara ta 2011. Wannan shine kasan na uku daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibbun Nabawi, wallafar babban malami Sheikhul Islam Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Sai dai kar a manta, muna karanto wata takaitacciyar muqaddima wadda Malam Salim Ibn Eid al-Hilali yayi wa wannan ainihin littafi, yayin da Malam Salim ya kawo mana maganganu na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da sahabbai da manya-manyan malamai irin su al-Imam Shafi'i game da muhimmancin karatun harkar likitanci da karantar da shi. Sai ya ce: walamma kana al-ihtimamu bi-tibb an-nabawi lam yablugh as-sa'i, yayin da ya zama a waɗannan zamunna bayar da muhimmanci game da karatun likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai kai matuƙar da ya kamata a ce ta kai ba. In sharaha sadri, sai ainihin kirjina ya haskaku, wa qawiyat azimati, sannan himmata ta ƙarfi, ala khidmati ma katabahu ulama'una alladhina sabaquna fi hadha al-bab. Na miƙe domin in yi hidimar rubuce-rubucen da malamanmu da suka gabace mu a wannan babi na harkar tibbu suka ainihin yi. Fa zahabtu uqallibu an-nazar fi ma tarakuhu, sai na ainihin rinka dudduba littattafan da suka rubuta suka bari. Fawajadtu min ahsaniha, sai na samu daga cikin mafi kyawansu, wa akmaliha, da kuma wanda za a ce ya fi kammala, wa au'adiha, wanda kuma ya fi gamo ko ina, ya tattaɓo ko ina, kitab at-tibb an-nabawi, shine littafin at-tibb an-nabawi lil Imam rabbani, na babban malami, malamin Allah, Shaykh al-Islam sani, malamin musulunci na biyu, domin malamin shi ake cewa Shaykhul Islam alal itlaq. To Ibn al-Qayyim sai akan ce mishi Shaykhul Islam as-Sani. Ibn Qayyim al-Jawziyya, dan daraktan makarantar Jawziyya. Ya kamata a tsaya da kyau a fahimta, Ibn al-Qayyim baban shi ya taba kasancewa darakta ko provost ko shugaba na wata makaranta mai suna al-Jawziyya a nan Dimashq Sham. To darakta da Larabci shi akan cewa Qayyim, Qayyim. To Qayyimul Jawziya, daraktan Jawziya. Dan haka da ake ce mishi Ibnu Qayyimul Jawziya, to shine cikakken danganta shi zuwa ga uban. In an so a takaita sai a ce Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim shine dan director, the son of the director, ko kuma a ce Ibnu Qayyim al-Jawziya. To wannan akwai wani rudani da ya faru. Wannan rudanin da ya faru shine akwai wani malami mai suna Abdurrahman Ibn al-Jawzi, Abdurrahman ibn al-Jawzi. To wannan kuma Ibn Qayyim al-Jawziya. Shi wannan Abdurrahman ibn al-Jawzi ana danganta shi Ibn al-Jawzi ne saboda asalin gidansu akwai ainihin abin nan bishiyar kwakwa ko?
Wannan bishiya sai ainihin ake danganta ubansu zuwa gare ta. To don haka sai aka koma ana ce mishi Abdurrahman ibn al-Jauzi. Wannan kwa Ibn Qayyim al-Jauziya. Sai mu kiyaye, mabambanta ne, amma ba ku sani ba, ba wai a nan ƙasar Najeriya ba, har masu buga littattafai a ƙasashen Beirut da ainihin Misra sukan yi ɗirkaniya, sai su ɗauki littafin Ibn al-Qayyim sai su buga shi da sunan littafin Ibn al-Jauzi, sai su ɗauki littafin Ibn al-Jauzi sai su buga shi da sunan littafin Ibn Qayyim al-Jauziya. Duk sun yi wannan irin shirman da irin wannan kurakuran. Misali littafin Ahkamun Nisa, Ahkamun Nisa na Abdurrahman ibn al-Jauzi, sai ga wata maɗaba'a ta fitar da shi da sunan littafin Ibn Qayyim al-Jauziya. To duk sukan yi irin wannan. Yasa in zaka shiga harkar hadisi sai ka natsu ƙwarai da gaske, ba abu ne wanda yake kawai zaka gama shirmanka ka dawo kuma kawai faca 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 ka zo ka rubuta littafi ko kuma ka ce za ka karantar da littafi ba. Ya ce to sai ainihin ina cikin bincikawa sai na ga littafin da ya fi kyau da cika da game ko ina shine littafin Ibn al-Qayyim, Allah maɗaukaki rahimahullahu, Allah ya ji kanshi. Haythu wuli'a bi mufradati tibb an-nabawi, yayin da wannan littafi ya zan ya ciku da ainihin wato ɗaiɗaiku na ainihin at-tibb an-nabawi, wato likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wadafa'a, sannan kuma shi Ibn al-Qayyim wadafa'a anha, ya rinka kare at-tibb an-nabawi din. Duk inda likitancin Annabi yake aka samu wani yayi suka akai, sai Ibn al-Qayyim ya kariya ga wannan. Waradda ala man istankaraha, ya rinka raddi ga wanda yake inkari. Misali hadisin kuda, hadisin kuda akwai yan Shi'a da yan boko da khawarijawa da zindiƙai suna sukar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce idan kuda ya fada cikin abincin ɗaya daga cikin ku, a wata riwaya in kuda ya fada cikin abin shan ɗaya daga cikin ku, to ya tsoma shi ciki sannan ya ciro shi ya jefar da shi, saboda akwai cuta a fuffuke guda ɗaya, fuffuken kuma yana ɗauke da maganin ita wannan cutar. Sai suka ce to ai wannan ya saba ma hankali, ai wannan yayi kaza, ai Abu Huraira ƙarya yake, ai dama almajiranci yake yi, ya je wani gida ne aka kawo mishi to ga wani koko, amma kokon da ya kuda ya fada sai kawai ya kirkiri hadisi, ai dama Annabi ma ya ce kaza. Duk waɗannan irin maganganun sai da Ibn al-Qayyim ya biya sanya ainihin alƙalamin shi mai albarka ya kwankwatse su. Aw a'rada anha, ko kuma wanda ya bijirewa at-tibb nabawi yana ganin cewa magungunan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke bayarwa ba su da wata fa'ida, yanzu an ci gaba, kai ya waye, an samu technology, an samu fasaha, na haka ba a buƙatar na Annabi. Aw qallala min ahammiyatiha, ko kuma ya karantar da muhimmancin abin, yana ganin muhimmancin at-tibbun nabawi bai kai muhimmancin at-tibbu sha'abi ba, bai kai muhimmancin magungunan gargajiya ba, ko kuma bai kai ainihin muhimmancin at-tibbu al-hadith ba, ɗibbanci na zamani, likitancin zamani. To duk wanda ya nuna rashin muhimmanci ko ƙarancin muhimmanci ko ya nuna kyama ko inkari ga ainihin at-tibbun nabawi, Ibn al-Qayyim sai da ya mai mishi da martani bi surati la tujad laha, la tajidu laha nadhiran lahu marra al-ayyam, ta wani irin yanayi wanda yake tun tsawon zamanin da ya rubuta littafin har zuwa yanzu ba za ka samu bayanai irin waɗannan ba. Ya yi sharhi, ya kare, ya yi raddi da yanayin da yake ba za ka samu wani littafi wanda ya wannan ba. Gaskiya ne jama'a, domin kusan duk littattafan da aka buga su waɗanda suka yi bayani dangane da at-tibbun nabawi tun bayan da Ibn al-Qayyim ya wannan aikin, a tsakani da Allah, a iyakan binciken dukkan masu bincike da suka yi, ba a samu wani littafi wanda ya kusa da nashi ba ma, balle ya kama da nashi, balle a ce ya fi nashi. Lallai Ibn al-Qayyim yayi, kuma wani abin mamaki, ya rubuta littafin ne fi halati ghurbati, yana nesa da garinsu, yana Makka ya rubuta littafin. Akwai ƙarancin kayan aiki, mafi yawancin abin da ya rubuta da littafin ya rubuta su ne an zahari qalbi, ya rubuta su ne da ka. Amma kuma ka ji irin yadda wannan albarka ta faru wajen shekara 700 da ta wuce. Ya ce to faƙumtu ala tahzibihi, sai.
Sai na tsayu domin in tsaya in tace wannan littafi, wa tanqihihi, in kuma tsaftace shi, wa rabattu kafiran min mabahithihi bi ilmi at-tibb al-hadith. Sannan kuma mafi yawancin mas'alolin da Ibn al-Qayyim ya tattauna na bincike a wannan littafi, sai na rinka alakanta su da ainihin wato likitanci na zamani. Ko kun fahimta? Idan Ibn al-Qayyim ya kawo cewa ana amfani da man zaitun a wajen kaza, a wajen kaza, a wajen kaza, sai Salim sai sauke lamba, sai ce yanzu kuma an ƙara gano kaza da kaza da kaza da kaza a cikin ilimin likitanci na yanzu, ana amfani da zuma a waje kaza ma, man habbatu sauda a wuri kaza, ana amfani da kaza da Annabi ya faɗi a wuri kaza da kaza, to ƙari an sake gano kaza da kaza. Ko kun fahimta? Ku dubi mas'ala dangane da abin da ya shafi nonon raƙumi da fitsarin raƙumi. Mutanen da suke da mashashara, janta ya kama su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su sha fitsarin raƙumi da nonon raƙumi. Sai aka gano yanzu fitsarin raƙumi da nonon raƙumi suna maganin cututtuka da dama, daga ciki akwai ulcer, daga ciki akwai diabetes, suna maganin high blood pressure da mas'aloli irin waɗanda yanzu sun zama cututtukan da za a ce ainihin sun gagari kundilar likitoci, ma'ana ƙwararrun likitoci abin yana gagararsu. To sai aka gano haka. To duk irin wannan shine murabatar da yake, ina fatan kun gane. Ma'ana kenan yanzu mu ma daga abubuwan da Salim ya gano, mu ma kuma muna da miza akan Salim, walillahi alhamdu, ba gori muke ba, ba nuna na ƙasa muke ba. Salim shi bai yi karatun boko ba, bai iya karanta ko jumla ɗaya da boko ba. Mafi yawancin binciken da ya dogara da su, wasu bincike ne da aka fassaro daga Turanci zuwa Larabci ya rinka rubutawa, waɗanda wasu binciken ma an yi su ne tun 1950s ko 1960s. Don haka hatta shi kanshi wasu abubuwan da ya dogara da su ya zo ya jingina na bincike, za ka same su sun zama out of date, an wuce su. To alhamdulillahi, mu da yake mun yi karatun boko kuma muna tafe tare da daidai da wannan zamanin namu, to in Allah so mu ma kuma da gwargwadon ikonmu da iyawarmu, kammala ta Allah ce, za mu yi ƙoƙarin kawo ci gaba da ƙarin abubuwan da mai yiwa sun zama ƙari akan shi ma abin da ya abin nan. Shi yasa muna da ɗimbin littattafai jama'a, ko bana ɗin nan daga Makka sababbin littattafai da suka fito irin wannan na siyo sun kai guda 70. Bincike ne da harshen Turanci zalla da malamai suka yi waɗanda suke 'yan boko ne, likitoci ne, musulmi ne, suka rubuta kuma da Turanci, aƙalla wajen guda 70, don kusan katan guda. Inna ma ba su iso ba, amma saboda shauƙin abin jama'a sai na riko guda ɗaya daga ciki, wanda ɗaya daga cikinsu ne gashi bana banan nan gashi, Islamic Medicine, The Key to a Better Life, Yusuf Alhaj Ahmad. Yanzu wannan littafin gashi, At-Tibbul Islami Miftahul lil Hayati Sa'adiyya, gashi da Turanci. Yanzu wannan bincike ne game da matsalolin da suka shafi likitancin zamani, amma fa a bisa hasken Alƙur'ani da Sunna. Sarki ya tabbata ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama addinin shi ba zai taɓa taɓewa ba marral ayyam, duk yadda tsawon zamani ya kai. In ka karanta wannan littafi zaka ga mamakin Allah. Gashi ya ce black seed and asthma, ya ake amfani da habbatu sauda wajen cutar asma. Black seed and blood pressure, ya ake amfani da habbatu sauda wajen hawan jini. Black seed prevents the growth of germs, ƙwayoyin cututtuka da suke damun mutane kamar na tuberculosis, na ainihin abubuwan da suke da alaƙa da AIDS, wace hanya za a yi amfani da habbatu sauda wajen a rage ƙarfin faruwarsu, a rage ƙarfin faruwarsu. Sannan sai yake cewa black seed prevent, black seed, effect of black seed on immunity, yaya za a yi habbatu sauda a sarrafa maka ita, ka yi amfani da ita sai ta ƙara maka garkuwa na yaƙi da cututtuka da ke jikinka. Jikinka yana ɗauke da ainihin wato wasu garkuwoyi, wasu sarakunan yaƙi, waɗanda waɗannan sarakunan yaƙi su ne da izinin Allah suke tare maka duk wani abu da ya kawo maka ainihin farmaki.
Duk da ya gama fa, ya zo ya magana akan musk, miski kuma ya ake amfani da shi, both artificial da kuma wanda yake natural. Sannan olive oil and cancer, yaya man zaitun cancer, olive oil and death rate, ya duk kai gashi nan fa al'amuran breast cancer, cutar kansa da mata suke amfani da ita, wadda kullum ane musu barazana cewa zuwa duk wata suna bincika ko kansa ta kama nono ko menene menene. Gashi nan duk ya kawo stomach cancer, wane ne cancer, colon cancer, how do bees make honey, yaya ne ma kudan zuma yake yin ruwan zuma, composition of honey, waɗanne irin sinadarai ne ke cikin ainihin zuma. Gano waɗannan sinadaran su ne za su sa a iya gano kuma zuma za ta iya yaƙar cuta kaza, za ta iya yaƙar cuta kaza, za ta iya yaƙar cuta kaza. Don haka yanzu mutum yana da gyambo ko yana da kansa wadda ta fashe a bayan jikin shi, a jiki a waje kenan, ko yana da ulcer ko makamantan haka, wace hanya za a iya amfani da zuma don ga cewa kansan nan ta warke, ƙuna ta warke ba tare da ta haifar wa da yaro ko kuma wanda ya ƙone tabo na shaidar cewa ya taɓa ƙonewa ba. Ka san mutum ya ƙone ya warke shikenan kuma ko ya zama raguwar wuta, duk inda aka gani sai an gani. Haka ne? Don aka yi amfani da zuma ta wasu hanyoyi za ka ga ya warke gaba ɗayan wurin, ko alamar tabo babu, ba wai ƙonewa wuta ba, ko tabo babu. Fatar za ta koma ta zama healed, ta koma yadda take. Tsarki ya tabbata ga Allah. A smooth face with honey, ya za ka yi fuskar ka ta yi fes kamar sabuwa amarya wajen amfani da zuma. To duk waɗannan fa jama'a, waɗannan littattafan aƙalla muna da waɗanda ba za su gaza guda 100 ba a Darul Hadisi ɗin da Turanci, na Larabci kuwa fa haddis bila haraj. To duk fa mu suke jira fa mu zauna a bi dare a karanta su. Haka suka ce, man talabal ula sahiran layali, in kana son ɗaukaka sai ka hana ido bacci. Amma tarumul izza thumma tanamu laylan, kana neman ɗaukakar duniya da lahira kuma ka kwana bacci, to wal jununu fununu, hauka fanni fanni ne, kai kuma fannin da ya same ka kenan, Allah ya tsare mu. Ina fata an gane. Yanzu wannan littafin jama'a, idan da za ka karanta shi za ka ga kashi 90% cututtukan da ake fama da su malamin ya biya tattauna su tsaf. Kuma wannan littafin fa bincike ne da ɗimi-ɗimin shi. Yaushe malamin ya gama rubuta shi? Kwana-kwanan nan ne, shekara 1 ko 2 da ta gabata. Ko mun fahimci irin wannan da kyau? To don haka in Allah so akwai jan aiki a kanmu. Sannan dubi shi kanshi littafin at-tibbun nabawi din, banda muna da tsohuwar fassarar da aka yi mishi, ga sabuwar fassarar da bana-bana ɗin nan ta fito, wadda ita kuma wannan fassarar na daga cikin fa'idojin da ke ciki. Duk abin da Ibn al-Qayyim ya faɗi a ciki sai an ɗauko maka hoton shi an kawo maka shi a zamanance with a digital camera, kaga yaya ike. Gashi, Healing with the Medicine of the Prophet, Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya. Gashi fassarar shi ne na Turanci, amma wadda kuma ta dace da yau, da hotunan ne, da menene ne, da menene ne, duk ga sunan. Duk abin da ka san Ibn Qayyim ya faɗi sai da aka kawo maka hoton shi. To waɗannan littafan fa duk muna da su fa. To ba fa an tara su ba ne kawai dan a ce muna da littafai, ai mu kaza muna da shi. A'a, karanta za a zauna a yi a fajjare kunuzin da ke ciki, a yi amfani da shi. Daga haka ne mutane za su gane menene bambancin ad-da'watu salafiyya wa da'watu ghairi salafiyya. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Shine sai malam ya ci gaba da cewa, sai na rinka ƙoƙarin har hada abin da Ibn Qayyim ya tattauna da al'amuran yadda suka zo a zamani. Li'annahu, domin kuwa, ma'a ma taqaddama min fadl al-imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, duk da falalar da muka gabatar ta Ibn al-Qayyim, haythu bazala wis'ahu wa afraga juhdahu, yayin da ya gabatar da iya ƙoƙarin shi da kwazon shi wajen rubuta wannan littafi, illa annahu kana la yatajawazu al-ma'arif at-tibbiyya allati sadat fi asrihi, sai dai fa baya wuce matsaloli na ainihin ilimi da aka sani na ba da magunguna waɗanda su ne ke zamanin shi. Yantaliqu minha, daga kansu yake tashi, wa yarji'u ilaiha, gare su yake dawowa, wa ya'ulu alaiha, sannan a kansu yake dogara. Duk inda ya kai ya komo, abin da yake a zamanin shi, kamar mu ne ɗin nan yanzu, duk abubuwan nan da muka faɗi ko Ba za mu wuce zamaninmu. Mewa bayan zamaninmu za ga abubuwa birjik kuma sun zo, ba ma mai yiwa ba ne, haka al'amarin yake insha Allah, saboda duniya gaba take ci. Inna ma muna daga cikin fa advantage da muke da shi a nan Darul Hadisi fa. A nan Darul Hadisi muna da wani section wanda ainihin muka sa mishi take da telemedicine. Wannan telemedicine wani abu ne wanda kimiyya da fasahar yau ta ainihin wato fito da shi, kuma ni na yi aiki na musamman akan samar da wannan a wasu ainihin wato makarantu da wasu ainihin wato a cibiyoyin lafiya, musamman na ƙasar nan, musamman kuma a nan jihar ainihin Kaduna. Ina fata an gane wannan telemedicine. Telemedicine, me ake nufi da telemedicine? Abin da ake nufi da telemedicine ɗin nan shine samar da taimakawa mutum ta hanyar bashi magani da treating ɗin shi ta nesa. Domin kalmar tele, abin da take nufi kalma ce ta Girkanci, ma'ana abin da take nufi distance. To medicine kuma shine magani. Ma'anar wannan shine amfani da na'urorin zamani wajen yi wa mutum magunguna da makamantan haka, har da yi mishi fiɗa, da yi mishi abubuwa na samar mishi da lafiya, da cire mishi cuta daga nesa. To a nan Darul Hadisi jama'a muna nan da wani ɗan ɗaki ɗan ƙarami wanda za mu cika shi da na'urori irin wannan. Yadda ake shi ne, akwai ƙwararrun masana kowace harka a duniya. To wannan harka ta atibbin nabawi an yi developing ɗinta kamar yadda kaga su Yusuf Hajj ɗin nan suka yi. An yi developing ɗinta, an kafa asibitoci, akwai ƙwararrun likitoci ko ina a duniya, har Turawa yau suna zuwa suna nemo su. To waɗannan likitoci mun yi ƙoƙarin samun alaƙa da wasu daga cikinsu, mun yi ƙoƙarin samun alaƙa da wasu daga cikin cibiyoyin. To in mu ba mu da ƙwararru tattare da mu, sai mu zo ga wata larura ta samu ta hanyar waɗannan na'urorin zamani. Wani babban likita yana can zaune a ina, a Riyadh, wani yana can zaune a Kuwait. Sai mu zo sai mu kwantar da mara lafiya a nan, yana jin mu, shi waɗancan likitoci suna jin mu, suna ganin mu, suna jin wannan mara lafiya, suna ganin shi. Nan kuma kamar nurses ne a wurin. Sai ka ji likita kaza daga Kuwait ya ce mishi taɓa wuri kaza, ya kake ji? Sai ya ce mishi kaza yake ji. Kai tsaye da ya faɗi zai ji. Na'urori ne digital na zamani, ba na'urori ne wanda in an yi magana sai kuma an saurara, kana ji na, a ce a maimaita, ka ji, eh, a ɗan ƙara kaɗan. A na'urori ne yadda kamar mutum na zaune a gaban ka, da ya faɗa da kaji haka, mana sata izin da gaggawa. Sai likitan sai ce kai e wane, e taɓa min wuri kaza, e to samu reza yanke wuri kaza, e kaga wani kore koren abu a wurin, e sa hannunka murza shi. Kai da aka murza ya kaji? Sai ce ya ji tsakiyar kanshi ya motsa. Sai likitan sai ce to ɗauko kaza shafa a wurin. Likitan yana zaune a can ofis ɗin shi ko a gidan shi a Riyadh, nan kuma wannan yana nan a nan cikin anguwanmu ɗin nan a nan Najeriya. Haka za a gama mishi abin da za a gama shi kenan. Shi suke kira telemedicine. Na zauna na yi wannan aikin, na yi wannan binciken, na yi wasu gwamnatocin jihohi a ƙasar nan, sai dai kai har da jihar Kaduna. A daidai lokacin da waccan makaranta da ke Makarfi a yanzu, a lokacin tana can wajen abin nan hanyar Jos, Fambeguwa. Amma kai co duk abubuwan da muka rubuta musu, suka kakkashe kuɗi suka biya mu, muka yi musu ayyukan, shikenan kuma sai aka ba abin nazariya, ba za a yi aikin ba. To amma mu muna da researches din, kuma muna da update din, kuma da na'urorin da abubuwan. To ya za a yi? Shine za mu yi amfani da su insha Allah ta'ala. To yanzu kaga wannan wani abu ne wanda a zamanin su Ibn al-Qayyim babu shi. Su Salim da suka yi waɗannan ayyuka, haƙiƙanin al'amari tare da suna da gwargwadon abubuwan da suke, sai dai gaskiyar lamari a waɗannan zamunna ina son kusancewa duk yadda kai karatu na addini, in ka shigo abubuwan fasahar zamani nan ba kai karatun bature ba, sai an samu matsala. Yasa muke ta ba da shawara tun da wuri kafin gari ya waye, matasa da ba ku yi nauyi ba, ku je ku yi karatun nan, kar kuma ku tafi da niyyar wai za ku yi ne don ku samu aiki. Ba a samun aiki, don yanzu miliyoyi suna nan da certificate fiye da wanda kake so ka yi.
Ba su da aiki. Don haka kai muna ce maka ka je ka yi ne don ka samu ilimin, ka tsarkake niyya kuma don ka taimaki addinin ka, sai ka ga abin ya yi haske. To gaskiyar lamari mu dalilin da ya sa muka yi karatutukan kenan, ba wai yadda mutane suke tunanin to a'a to wane ya yi karatu, to amma a wace ma'aikata zai yi aiki. Ai kuma gaskiya mu yadda karatun yake da daraja a wurin mu, muka je mu ne wani aiki yana biyan mu, to muna ganin kuma abin yayi arha da yawa. Amma darajar abin kenan a dawo a tabbatar da shi a manufar da aka yi. Saboda haka in Allah Maɗaukakin sarki ya so, Ibnul Qayyim kamar yadda ka ji duk kai da komowar shi a iyakan ma'arif ɗin zamanin shi ne, haka ne? To haka kowane ɗan adam dama yake ai a iya ma'arif na zamanin shi. Ɗan adam baya shallake abin da yake zamanin shi. Wani lokacin ko tunani kayo a zamaninka wanda ya shallake mutanen zamaninka, wani lokacin sai su kafirta ka ma ko su ƙaryata ka. Yanzu haka ce nan gaba akwai na'urar da za a yi mutum shi kaɗai ya ɗaura ta a jikin shi, sai ya danna ya tashi kawai, sai ya tashi fir sai ya tafi Kano, sai wani ya ce ka ji arni. Ko wannan ai sai tsafi, sai Dan Fodiyo dama ya ce duk wanda ya ce yana tafiya iska kafiri ne, sai ya ce a'a wancan da Dan Fodiyo ke faɗi daban da wannan. Ko kun fahimta? Ai muka ce za ka ɗaura na'ura, ana nan an yota ma tani mu ne kawai ba mu santa ba. Aka ya ɗaura ta yanzu a kwankwason ka kawai da kayan mata fu ta ɗibi iska kawai sai ka danna, sai ga fir, sai ka sa gilashi kawai sai ka wajen Kano kamar tsuntsu. Kar ka zauna baka karatu baka nazari baka san me duniya take ciki ba. Duk abin da aka ce ka ce kafirci, duk abin da aka ce ka ce kafirci. Ina fata an gane. Malai yake cewa wa min al ma'lumi, sanannen abu ne daruratan, alarurance. Kar ku manta abin da nake gaya muku kwanaki fa. Yanzu fa suna ƙoƙarin ne hanyar da za su yi dan adam ya rinka magana da dan uwan shi dan adam daga nesa ba tare da ya daga wayar ba. Kawai wani abu ne zaka dan makala a jikinka kawai, yadda in ka kalle shi kawai mai yiwa da kayi wani furuci kawai shikenan shi sai ji, shi kuma ta yi ringin a jikin shi ma sai fara magana da kai kawai shikenan. Yadda kawai zai zauna haka ya naɗe hannun shi yana hira kawai shikenan. To yanzu wane wannan magana aure baka ganin mu sa ta kafin Ramadan za ta fi? Ce a'a, a kai ta bayan ƙaramar sallah mana, ai ina ganin haka zai fi. To shikenan, Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya jiyar da mu alheri, a gaida su gwaggo, sai an jima, sai an jima, shikenan. Da wace na'ura ya magana? Auho. Yanzu riƙe handset din ma haka wai sun ce sun gano ma ƙauyanci ne wannan ma wasu matsaloli ne ma. Kawai su ake kawai ka zauna kawai kamar yadda zaka zauna ga ka gashi kuna hira kawai ku yi. Jama'a bincike ake, ilimi gaskiya ne, siffa ce daga cikin siffofin Allah ya saukar cikin ɗan adam, saboda haka ba ta da iyaka. In kai baka sani baka ce baka sani ba. Malam yake cewa wa min al-ma'lumi daruratan, sanannen abu ne tabbatacce a san shi, anna hadhihi al-ma'arif at-tibbiyya, waɗannan ilmomi na likitanci waɗanda Ibn al-Qayyim ya rinka kaiwa da komowa a kansu a zamanin shi, laysat laha ismatun at-tibb an-nabawi, ba su da kariya irin kariyar da likitancin annabi yake da su. Abinda ake magana, Ibn al-Qayyim banda tibbin nabawi ai ya rinka kawo wasu tibbu a cikin littafin shi, tibbu tajriba, at-tibbu sha'abi, magungunan gargajiya a zamanin shi da aka gwada aka ga sun yi, ya rinka kawo su. Shine jiya ne muku misali kamar ruwan teku. Ruwan teku an gwada an ga yana maganin tautau, yana maganin kazuwa, yana maganin kaza, yana maganin kaza. Ko kai yanzu kana da kazuwa ko kana da tautau, abin da ya fi dacewa ka je ka zauna a gindin teku ɗin ka ɗauka kanka kamar za ka yi kwana 7. In ka ce ya za a yi, sai mu ce ka tafi Lagos, ka tafi beach, akwai ɗaki da za ka kama ka zauna kawai, sai dai ka fito da safe da rana da yamma da daddare da yaushe ne, ka kandami ruwan kogi, ruwan teku, ruwan teku live, ka kandame shi, ka yi wanka, ka yi wanka, ko ka tsaya a gefe ka yi wanka, ka yi wanka, ka kwana 7 kana yin haka. Duk wannan ƙazuwa da kake fama da ita, gadon bayan ka yayi kamar gadon bayan ka dangare, hannunka yayi kama, duk abubuwan nan zaka ji ka koma subul kamar bayan kifi. Ina fata an gane. To yanzu wannan Ibnul Qayyim ne ya kawo wannan bahasin a cikin littafin shi, amma babu aya, babu hadisi.
To yanzu menene wannan? At-tibbu sha'bi kenan. An jaraba ne an ga haka tayi. To yanzu wannan yana da isma annabawiyya, yana da isma ta tibbun nabawi kamar yadda tibbun nabawi yake da isma? Ba shi da ita, ba shi da daraja da tsari irin, ma'ana kuskure na iya faruwa. Amma na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda za mu zo mu tattauna, zaka ji in har ka ga na Annabi bai maka ba, sai a ce jikinka yayi ƙarya. Da Annabi ya ce wani je kaka bashi zuma, ya je bashi, je kaka bashi, je kaka bashi, je ya ya ce bai warke ba, ya ce to Allah da yayi gaskiya, abinda Allah ya faɗi daidai ne intact, amma cikin ɗan uwanka ne maƙaryaci. Ko kun fahimta jama'a? To babu shakka sai wani malam yake cewa wala hisanatuhu. Sannan kuma wannan irin ma'arif, waɗannan ilmomi da Ibn Qayyim rinka kawo a cikin littafin, banda wanda ya kawo na Annabi fa, to kun ga ba su da ainihin hisana, ba su da kariya irin kariyar yadda na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Idan ka fahimce ni da kyau, a ƙarƙashin wannan magana da Malam Salim yake, yanzu ana nuna maka kenan a cikin littafin Ibn al-Qayyim akwai tibbu nau'i biyu. Nau'in farko shine ne akwai at-tibbu an-nabawi, at-tibbu an-nabawi. Na biyu kuma fa akwai at-tibb ash-sha'bi, at-tibb ash-sha'bi. To wannan at-tibbun nabawi, duk abin da za a kawo, kaji malam ya ce dole amma a dubi wanne ne asdaq, shine wanda ya zama sahihi. Wanda ya zama sahihi to shine za a danganta ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka yanzu muna da yaƙinin zuma daga Allah daga Annabi, muna da yaƙinin habbatu sauda daga Allah daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To yanzu kaga waɗannan ba yadda za a ce zuma ba ta magani, ba yadda za a ce habbatu sauda ba ta magani. To yanzu waɗannan suna da ne, suna da kariya, da kariyar ainihin wato darajar sunna da suka samu da darajar Alqur'ani. An fahimta jama'a? Shi yasa in ka ga wani abu ya faru ta hanyar amfani da waɗannan, to ka zargi kanka ko baka yi abin yadda ya kamata ba ne. Misali, so da dama wata larura za ta faru, sai a ce wa mutum ya je ya sha man zaitun. Ba komai ne za a ce je ya sha man zaitun ba, a akwai abin da 'ya'yan zaitun ɗin za a ce mishi ya je ya sha. To sai aka ce je ya sha man, an yi kuskure ko ba a yi ba? To kaga kuskure wadda aka yi shine za a samu matsala. Akwai abin da yake ita habbatu sauda ɗin ake buƙata a je a tuƙa mishi tuwo da garinta, garin habbatu sauda ɗin a haɗa a yi mishi tuwo da ita ya ci garin. Sai aka je aka bashi manyan rinka sha, sai tsuliye shi ta nashi da mai, ta kashin shi ta mai ko ba haka ake masu rukuya, sai dai Allah ya ji kansu ba. Ina fata an gane. Ashe kaga a nan ba habbatu saudan ce ba ta aiki ba, amma me likitan ne ta tabbaba bi ghairi ilmi, shine yayi ba da ilimi ba. Ko kun fahimta? Yawwa. To amma a tibbu sha'abi sai aka ce a ɗibo ganyen darbejiya da ganyen ayaba da ganyen shuwaka a dafa. In aka dafa su suka tafasa suka tafasa, a samo bargo. In aka samo jibgegen bargo a lulluɓa maka, sai a buɗe wannan turaren, abin nan tiririn yadda ki hancinka ka shaƙa da bakinka da kanka da idonka ta ko ina ya shiga. Sai a ce wannan asma da kake fama da ita za ta zazzage. To yanzu wannan sunan shi atibbu ash-sha'bi. To haka yi maka haka ka mutu, sai a ce Allah ya ji kanka. Amma ba za a ce dama ai dama wannan ba ma'asum ba ne. Shi asalin ganyen ayaban ba a hadisi ya zo ba, dama an jaraba ne an yi wa wani, aka sake jaraba aka yi, aka jaraba aka yi. To wannan shine scientific method kenan. An yi amfani da scientific method, wato hanya ta malaman kimiyya, ta danganta ne ga abin da aka bincika aka gano, aka sake bincikawa ya tabbata, aka sake bincikawa ya tabbata, sai ka ji an ce kaza. To sai zama wannan ilimi ne, wannan ilimi ne al-muktasab. Dukkan ilimin da ya zama muktasab ana iya samun kuskure, ana iya ɗabbaƙa shi ga wani kuma ya zama bai ci ba. Don haka ku fahimci wannan da kyau. Abinda malam yake cewa, wannan littafin na Ibnul Qayyim yana ɗauke da at-tibbun nabawi. To tibbun nabawin da yake ɗauke da shi, Wasu hadisan sun tabbata, wasu ba su tabbata ba. Waɗanda ba su tabbata ba malam zai faɗi yadda zai da su. Waɗanda suka tabbata su ne zai tabbatar. To sai kuma at-tibbu sha'bi da Ibn al-Qayyim ya tabbata a cikin littafin shi. Kuna fahimta jama'a? To wannan tibbu sha'abi din da ya tabbatar a cikin littafin shi na daga cikin su akwai abin da yake daidai ne, akwai abin da yake kuma kuskure ne. Ko kun fahimta jama'a? To waɗannan abubuwan kaga suna buƙata a sake nazarin su kenan, tunda dama jarabawa aka yi. Ko kun gane jama'a? Jaraba su aka yi. Shi yasa waɗannan magungunan da Ibn Qayyim yake faɗi, wasu akwai su a ƙasar mu ta Hausa, wasu babu su a ƙasar Hausa. Idan mun tafi aikin hajji ko umara, zan rinka to mana da su buhu buhu, mu zo mu aje su. Abubuwan da za mu iya shuka su a nan mu zo mu shuka su. Aiki ne fa za ku yi, amma ni ba ni ne zan yi ba, ni kaɗai zan karantar da ku ne. In aka karantar sai a samu suwaye suke da nishaɗi, suwaye suke da kaza, su zage akan abin, sai zama Ibnul Qayyim ya samu magada ke. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Malam, ta yiwu a ce abu ya tabbata a sunna kamar shi na zuma, sai a ce ga wani mutum shi kuma jikin shi bai na maganin bai karɓe shi ba misali, kuma yadda ya kamata.
Na'am. Yana iya yiwuwa, amma yana nuna akwai matsala ne a jikin shi. Eh, dukkanin abin da ya zama mu'tadal ne, duk da jiya mun yi bayanai ne baka nan, yawa ba za ka iya fahimta waɗannan bayanan ba, su ne maganganun da muke yi. Duk abin da ya zama abu ne wanda ya zama daidai da ɗabi'a, to ya kamata kowane jiki ya iya karɓan shi. To idan har wani jiki kaga ya kasa karɓan shi, to yana nuna akwai matsala tattare da jikin. Ko kun fahimta? Shi yasa a jiya har muka kawo nau'o'i na zuma ɗin. To da gwargwadon waɗannan nau'o'in har ya kai a yau fa jama'a ana gonar zuma, a ciyar da ita irin abin da ake son a ciyar da ita don in ta tashi ta fitar da zuma wanda yake da sinadarai iri kaza. Duk wannan fa akwai shi a duniya jama'a. Mu kawai zama aka yi a kimshe, malaman mun ka taɓa su a ce a ban gani a risala ba, wajen da bai gani a risala ba to shikenan. Allah ya kiyaye. Mala ya ce walidhalika kana la budda min qira'atin jadida, ya ce to dan haka kenan babu makawa dole a sake komawa a yi sabon karatu li abwab at-tibb an-nabawi, ga babuka na at-tibb an-nabawi. In ba haka ba ai har a risala din akwai magana game da tibbu, har a Muwatta akwai magana. To duk waɗannan karatuttukan ana son a zo a sake nazarin su, a sake darastar su saboda yadda zamani ya kama jama'a. Yanzu kun san cewa ganyen darbejiya in yana ɗanye, irin components da compositions da ke cikin shi ba irinsu ne in ya bushe ya zama yellow ɗin nan ba? Kun san cewa 'ya'yan darbejiya in suna ɗanyu kwarran nan shaɓar, irin sinadaran da ke cikinsu ba irinsu ne in sun bushe sun yi baƙi ba? Tattare da haka, kun san cewa icen darbejiya yana da ɓawo? To wannan ɓawon abin da ke jikin shi daban da abin da ke jikin icen. Haɗa bishiyar darbejiya, bishiyar ita kuma in te bishiya uwar, idan ka kauto ta, kaucinta ko sassaƙenta, afwan, sassaƙenta daban da abin da ke cikin asalin icen. To sannan samu kaucinta kuma, Allah ya sa ka san kauci shine wannan ruwa da yakan fito da tsatsatsa ya zo ya bushe misali, abin da ke ƙaronta, to ai shine kaucinta. Shine wani itace daban ko? To shi kuma abin da ke cikin wannan ruwanta da take fitarwa tutsutsutsutsu, shi kuma daban da abin da ke jikin iccen nata. Amma dubi daga ina ruwan yake fitowa? Daga iccen. To abin da nake so ku fahimta a nan, wannan yake alamta mana kenan ashe abubuwan nan zai yiwu kawai ko menene ka ce wa mutum tafi ka je ka jiƙa darbejiya ka sha? Sai an gano meye abin. To hanyar binciken kuma ice, ganyen, kaucin, ruwan, ɓawon, ‘ya'yan, ɗanyun, busassun, wace hanya za a yi a wannan zamani? Duk wannan zamanin kuma ya zo, don haka kenan kun ga ashe muna da hikima cikin iyawar Allah da a makarantar nan muka samu mutum guda Ba wanda ya sani, a lallaɓe ya tafi ya je karatun medical abin nan, menene, biological sciences. Akwai hikimar Allah a cikin haka. Yadda mutane kawai suke tunani, kowa ya tafi ya je karatu, ya je medicine, kowa ya je pharmacy, kowa ya je law, kowa ya je engineering. Sai aka samu wani guda sai ya tafi, su ne ɗiban farko na wata jami'a a ƙasar nan, ya je karatun shi medical laboratory sciences. Su za su zo su bincika kaza, su bincika kaza dangane da cuta. Su kuma waɗancan su ne 'yan biochemistry, su kuma su ne za su je su bincika kaza. Su kuma waɗancan su ne 'yan microbiology, waɗancan 'yan macro kaza. Duk waɗannan aiki ne fa wanda ya Allah ya ji kan Malam Abubakar Mahamudu Gumi. Waɗannan matsalolin fa yasa mai ta karatu. Sai mutane suka fahimci, ayo ai na haddace arba'una hadis, in na miƙe wa'azin ƙasa mutum 1000 ke kabbara. Yo ai kuma wannan karatu ake buƙata? Ina kai kana da hankali ka ji malami yana ce maka kai karatu, bai kamata kai bacci ba ma. Malami, ka taɓa jin mai kuɗi yana cewa a nemi kuɗi? Tun da kake ka taɓa jin mai kuɗi yana cewa jama'a ku nemi kuɗi? To ka ji malami kullum cewa yake ku yi karatu, ku yi karatu, ku yi karatu. Shine wani wata rana ya ce to wai karatun har zuwa ya ce ku yi ta yi. Malami yana cewa ku yi karatu, kuna tare a gaban shi kawai kuna takabbara kuna warin baki. Ba dole ya kwanta ya mutu ku koma ku zama karnukan farauta na 'yan siyasa ba. In kun yi karatu ku ne za ku yi determining waye ma zai takara. Ba wai sai an je an fitar da ɗan takara a zo a ce ana neman goyon bayan ku ba. Ku ne za ku ce wane ne ɗan takara. Saboda haka wallahi mutane su natsu. Waɗannan karatuttuka suna nan birjig. Yanzu jami'ar Ahmadu Bello kawai in ka ɗauki faculties da colleges da menene menene da ke cikinsu da department, waɗannan ka ce musulmi su je su kewaye su cika duk in suka gama sai a ce amma akwai wasu kwasa-kwasai sai sun je kuma Federal University ta Makurdi ta Agric. Sai a ce duk agric ɗin na ABU ba a yi, sai a ce eh sai an je Makurdi, sai ku tura wasu su tafi. Ga FCE Kano, ga FCE Zaria, ga kaza. Sai a ce ina akwai wata FCET technical a Gusau, sai kun je. Akwai wani karatu ba a yin shi a ABU, ba a yin shi a nan FCE ta Zaria, sai kun je can. Da in kun ce ba za ku iya ba, da haka su makiyan naku suka danne ku. Saboda haka komai kawai mu sai mu ga wanne ne ci kusa sai mu je mu taru a can. Har kasuwanci haka muke, ba mu da fasaha. Wani ya je ya sai da tumatir, ya zo ya ƙara aure, ya ƙara fentin mota, sai kowa ya ce zai koma sai da tumatir. Takalmi fa ba wanda zai je siyo da takalmi. Saboda haka sai inyamurai sai su je Abba sai siyo takalmi ₦300, sai zo siyan muku ₦3,000. In Kirsimeti ta zo su ce za su yi bonanza a ₦2,000, ku je kuna ta murna, kuna shi musu albarka. Nan ku a kowane ɗaya sun ci riban ₦1,700 da ku. Sana'a kaza fa, a ba za ku sai da ƙarfe ba. A musulmi nawa ne za su sai da ƙarfe? Babu. Musulmi nawa ke sai da magani? Babu. Musulmi kaza ke kaza? Babu. Shikenan har sai suka dawo yanzu sana'o'in kuma bi suke suna mamayewa. Yanzu mafi ƙarfin waɗanda ke kawo wake garurukan musulmi da yawa wai inyamurai ne. Su za su je Potiskum, su za su je Gujungu, su za su je su kawo wake a ƙasar ta kuma sana'ar ta kuma. Ko kawai wanne ne za a ci riba a yi kuɗi rana ɗaya shine kawai za ku yi. To daga nan ne za ka gane sirrin da ya sa aka take mu a abubuwa da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka ya ce babu makawa dole a zo a sake sabon karatu ga abin da ya shafi babuka na atibbin nabawi ta'tamidul haqa'iq, wanda waɗannan karatuttukan da ba a sake sababbi za su zama sun dogara ne a ko ta'tamidul haqa'iq al-ilmiya al-mu'asira, waɗanda za su dogara akan abubuwa na ilimi waɗanda aka tantance su a zamanance. Yanzu zamani ya kai jama'a ana da na'urorin da duk za a tantance waɗannan abubuwa. A da kuwa malaman na da, likitocin na musuluncin na da, sai sun haɗa sinadari kaza da sinadari kaza da sinadari kaza a ruwa, in ya kwana kaza to sai zama shine musu magwajin wannan sinadarin yana da guba a cikin shi ko baya da guba.
Sai su sa shi, in ya bushe sai su ɗauko, sai su jefa shi a ruwan. In ya fuku fuku haka ya kumfa, sai su ce wannan yana da matsala. In suka jefa shi bai ba, sai su ce bai da matsala. Amma tare da haka sai a samu wani abin yana da matsala kuma ya ƙi yin kumfar, sai su bayar a ci, sai a mutu. To yanzu na'urori na bature na zamani suna da accuracy sai da ta kai yanzu jama'a ku daina magana wai a ɗibi jini sana iya gano wane yana da cutar ƙanjamau. An wuce wannan. Yanzu akwai zoben da za a sa mishi kawai da an sa zoben kawai akwai inda zoben zai nuna yana da cutar ƙanjamau. Akwai kujerar da kawai da ta zauna sai ya gane cewa tana da cutar ƙanjamau, sai ya ƙi lalatar da ita don kai ya ɗauka. Duk an kai ga wannan yanzu. Kuna nan kuna ta muƙabala, kai baka kure shi ba, shi bai kure ka ba, kuma kai baka haƙura ba, shi ba haƙura ba, kai baka yadda ya ka da kai ba, shi ma bai yadda ba. Kuna nan kuna ta fushi da juna. Don haka jama'a kun ji, dole a sake bincike game da ainihin matsalolin nan na tibbu waɗanda za a dogara ne akan ƙa'idoji na ilimi na zamani ta hanyar binciken zamani, fi fahmi ma'anihi, ta hanyar fahimtar ma'anonin tibbu ɗin, wa taujihi maqasidihi, da kuma fuskantar da manufofin tibbu ɗin, wa tansiqi abjadiyatihi, da kuma jeranta yadda ya taho ainihin a lissafe, a rinka tsaya ana jeranta shi. Shine abin da waɗannan malaman suka yi, waɗanda suka zauna suka yi ainihin wannan aikin. Ina fata an gane. Malam Yusuf ainihin wato Alhaji Ahmad ɗin nan, aikin da yake yi kenan a cikin waɗannan fassarori da waɗannan rubuce-rubuce da yake jama'a. Idan ya rubuta da larabci sai kuma ya zauna sai ya fassara da turanci. Aikin aiki ne fa. Asalin wannan littafin da larabci ne, gashi at-tibbul Islami, ina fata an gane, sai kuma sai zo sai ya fassara shi. To yanzu wannan abin da ke cikin waɗannan abubuwan, habbatu saudan ce za a zauna sai a dubi wace hanya ma za a yi a matse manta. In aka matse man sai a gwada man, ba wai a gwada a ga kwalba nawa ba, a'a, a gwada a ga waɗannan sinadarai ne ke cikin man. Sannan sai a sake komawa wannan dusar garin sai a gwada kuma wannan sinadarai ne ke cikinta. To sannan sai kuma a dubi habbatu saudan da aka ɗibo ta ɗanya jagab bata bushe ba ƙwayoyin, ita kuma waɗannan sinadarai ke cikinta. To sannan busasshiyar da ba a matse ta ba, wani sinadarai ke cikinta. Kun ga ana bi ana shirya abubuwan ko? To za a zo a tsara yadda ainihin alifin ba'un ɗin shi take, shine abjadiyatihi, abjadiyatihi. Lakin malam sai ya ce, tare da cewa mun ce za a yi waɗannan abubuwan a hasken zamani ko, kar ka ɗauka an yi watsi da na annabi ɗin, kar ka ɗauka an rena aikin da Ibn Qayyim yayi. Sai ya ce bil ihtifazi bir ruhi wal kalima, tare da kula da ainihin tunani da irin kalmomi allati ta'amala biha hadha al-imam ar-rabbani, wanda wannan ainihin malami na Allah Ibn al-Qayyim ya rubutun a bisa hakan za mu. Ko kun fahimta? Ba ana magana yanzu za a yi rubutu ne na me, na zallan boko ba. A'a, za a yi ne me, ana duba hasken da Ibn al-Qayyim ya rubutun a ciki, ana kula da me Allah ya ce, me annabi ya ce, sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu dubi wannan ayaba ce gata Malam Yusuf Al-Hajj a cikin littafin nan nashi. Wannan ayabar da kake gani, ayabarka da ka saba ci ɗin nan, Ibn al-Qayyim ya kawo ta a cikin At-Tibb an-Nabawi, yayi magana dangane da ita. Amma Yusuf Al-Hajj da ya zo sai ya modernizing, ya zamanantar da waɗannan maganganun na Ibn al-Qayyim. To waɗannan zamanantar da maganar da ya ba fa kawai tunanin bature kawai ya ɗibo ba, a'a, yana bin hasken da Ibn al-Qayyim ya bi, wanda yake shine hasken wahayi. Dan haka Malam Salim yana cewa za mu ƙaro sababbin abubuwa da bincike kai kai ko, amma fa za mu bi hasken da Ibn al-Qayyim ya bi ne. Wannan haske bi shine hasken wahayi, to mu ma a nan za mu bi. Allahu akbar. Sai ya ce ma'a nususi tibbin nabawi, za mu rinka bin wannan ainihin wato tunani da kalmomin da Ibn al-Qayyim ya amfani da su ta wajen mu'amala da nassoshin tibbu na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Fagada, dan haka wannan littafi sai ya zan ya waye gari bi tawfiqillahi wa fadlihi, Da dacewar Allah da falalar Allah, sai ya zama ma'alamatun tibbiya, wata cibiyar karantar da likitanci, wa mafkharatun ilmiya, kuma zai zama wani abu ne na alfaharin ilimi, wa saidaliyatun nabawiyya, kuma wani pharmacy ne na annabi. Saidaliya shine pharmacy. Kun fahimci me Salim yake cewa jama'a? Abinda Malam Salimu yake cewa, za a wayi gari wannan ayyukan da Ibnul Qayyim yayi za a ba da update, za a ba da update ne, wato za a dubi yanzu Ibnul Qayyim ya kawo al-maut, ayaba, ya magana dangane da ayaba, me Allah ya ce a Qur'ani game da ayaba, me ya zo a cikin sunna, me malaman farko suka ce, menene a zamanance aka ce game da ayaba, yaya magunguna suke game da, ya take ƙara maniyi, ya take ƙara lafiyar namiji, ya take ƙara wa mace lafiya, yaya take taimakawa mace mai jego wajen ƙara nono da sauransu. Yanzu duk waɗannan su ne ainihin findings waɗanda ainihin shi al-Imam Ibn al-Qayyim ya kai akai. To abinda malam yake cewa, za mu ɗibo ilmomin zamani mu zo mu sake bincike, sabon bincike akan ayaba, amma tare da tunanin da Ibn al-Qayyim, tare da tunani da kalmomin da ya amfani da su, sai mu wayi gari wannan littafin na Tibbin Nabawi ɗin kenan na Ibn al-Qayyim zai koma ya zama wata cibiyar ilimi ce, haka ne, wata ko kuma wani wuri ne na alfaharin musulunci, cewa to musulunci ga abin da ya kaddamar. Yanzu zai zama kenan wannan littafin zai fi likitancin da bature yake da shi. Na gaya muku da dariya suke in ana shayar da 'ya'ya nono, cewa suke gidadanci ne. Suka dawo suka gane cewa nono ya fi komai albarka, har suka gano cewa ai ma ɗan da ke shan nono ba a buƙatar ma sai an ba shi ruwa. Nonon yana ɗauke da duk wannan component da composition da menene, akwai ruwan a ciki, akwai komai. Sai suka ce ruwan da ke cikin ruwan nonon da uwar take bashi ma ba za a samu mai nagartar shi irin wanda za a ɗibo a bashi a waje ba. Na haka sai suka ce duk ɗan da ake bashi nono wata 6 ma in ba a bashi ruwa ya sha ba, ba komai. Yaushe sai gano wannan? Sai earlier 1990s, kwana-kwanan nan suka gano. Amma yau shekara 1400 mai Allah yake 1400 years ago, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Nassin Alqur'ani ya kawo wannan. To yanzu namu da nasu in comparison wanne ne yafi? Namu. Don haka namu sai zama saidaliya nabawiyya, the prophetic pharmacy, sai zama na annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Jama'a kuna fahimtar wannan? To abin da mu ma muke so mu yi kenan. Dan haka karka taba tunanin wai an zo ne nan kawai a karanta tibbin nabawi irin yadda suna karatun tibbu a soro. Kaji an ce a me ake nufi bakin algaru, to ya za a yi a ɗauko shaɗiga a ido, a ce Allahu akbar. No, ba irin wannan ake nufi ba. Za a yi karatu ne na tibbin nabawi a hasken zamani. Shi yasa hatta waɗanda ba sa jin turanci a makarantar na wallahi su dage, za a zo a buɗe inda za a zo a rinka yaƙi da jahilci, inda cikin shekara 5 da zaka zauna a makarantar nan zaka ji turanci gar a koya maka, don waɗannan littattafan ka a yi baka. Don gaskiya ina gaya muku wata magana da Shata ya da ya ce kowa ya yi zama binni, in dai an ka ce binni ya zauna, sannan an ka ce ya koma daji, ce zaman duniya ta ta gigita. Ta kaga in ya zama zalla arabiya kake karantawa zalla, baka sanin irin waɗannan rubuce-rubucen, to akwai wani ɗanɗano na abubuwan zamani da baka jin su hatta game da arabiyan da karatun addini. Idan ya zama zalla turanci kake karanta zalla, baka iya karanta larabci, to akwai abubuwa kuma masu ɗimbin yawa waɗanda you don't know what you are missing. Ya kai ɗan boko, you have been missing a lot over the years. Kana asara abubuwa da yawa. Yanzu wannan littafi in ka karanta shi, kamar yadda nake ce muku jama'a, wallahi Cututtuka da yawa akwai magungunan su. Yanzu nan ku dubi aloe vera. Aloe vera nan yaushe suka gano ta? Amma tana cikin asibbin nabawi. Aloe vera yaushe suka gano ta? Amma tana cikin asibbin nabawi. Gata darasi ne sai da ya kusan shafi 30 a kanta, aloe vera din gata. Kaga ga ayaba da roman da lemo, duk karatu ne aka yi a kansu. Gashi nan duk sai da ya tsaya ya tattauna waɗannan matsaloli. Aka zo bawan Allah ruwa, shi kanshi ruwa magani ne, gashi nan sai da aka zo aka yi maka karatu na musamman a kanshi. Ina fata an gane. Eh, ina fata an ba abin da aka ƙyale. Gashi nan habbatu sauda, kaga nan gata nan. Sannan ga lemun tsami, ya zo yi maka karatu akan lemun tsami. Duk ga zaitun da man zaitun da 'ya'yan zaitun da ganyen zaitun, kaga da yadda ake irin wannan maiko ka cika ka yi timbi mai ya kasa, duk gashi yadda za a amfani da zaitun. Gashi nan sai da ya kawo. Gashi nan komai, kaga alilliba ne, kaga cizaki, kaga gwandar daji, duk sai da ya kawo. Ga yadda za a yi amfani da madara, ga nono, ga kindurmo, ga zuma, kakin zuma ya za a yi amfani da shi, dabino, ganyen dabino, duk sai da suka bayani akan waɗannan abubuwan jama'a. Wannan fa duk ba suna yi ne don su yi suna ba, don su samu kuɗi, amma khidmatan lil islam. To yanzu wannan sai a ce tunda bai aikin gwamnati ba digirin shi ya zama a banza? Mu a nan kasan ne kawai ake karatu ma don a samu aikin gwamnati. Shi kanshi bature ya gane wannan kuskure ne. Shi yasa suke ta bullo da wani entrepreneurship, wai kowa a koya mishi yan wata sana'a, in ya fito digirin ya yi bouncing sai koma yana yin faci. To wai da an ɗauka faci ba sana'a ba ce, sai daga baya gane ai wannan mai facin ya fi mai digiri. Shine kuma sai a ce to yanzu a kai kayan facin a rinka koya mai digiri, wai in ya fito bai samu aiki ba sai ya faci. Waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata kowa ya zan dama yana da sana'a shi, sai ya zama sanda za ka shiga makaranta kai ka shiga nemo ilimi ne ba certificate ba. Don haka duk wata barazana da malami zai maka, sai in riƙe maka jarabawa, sai in kaza, rabu da shi ya riƙe maka jaraba, dama me za ka yi da ita? Kai ka sami ilimin da ya kawai, ka bar shi da jarabawa, shi ya tafi lahira da ita ta jarabce shi. Ko kun fahimci wannan da kyau? Saboda haka mutane ku gane ilimi yanzu ƙasashen Asia, China da sauransu, kowa yana zuwa yiwo ilimi ne don ya zo ya samu menene shi zai yi, shi ya samar wa da wani aiki. Amma mu a Najeriya yanzu kowa ya shiga ne, in ka taɓa shi sai ce yana son ya je ya samu kwalin ne don ya samu inda za a makala shi. Su waɗanda za su ɗauki aikin ‘ya'yansu suke sa yanzu da ƙannan matansu, ba sa yarda wani ya shigo. To tun da haka ne kai kuma ka yi karatu don saka ka, ba za su saka ka ba. Wallahi wani ka je ka zama direba a gidan shi sai ga a'a ba su, sai ka je ga komai ƴan uwan shi ne da ƙannan matan shi za su jawo suna yi. Na malam ka ce me?
Malam, likitoci sun tabbatar da cewa duk wani maganin yana da wani illa da yake haifarwa bayan ya warkar da.
Na. Sosai, duk wannan maganganun sai da ya kawo su a nan.
Sai nake to na musulunci ma haka ne.
A ko kun fahimta? Su kansu sun tabbatar duk wani magani da zaka sha nasu na turawa bayan ka gama shan shi, musamman a ce in an daɗe ana baka kana sha, yana haifar maka da wani abu da ake kira side effect, wato wata illa. Shin magungunan musulunci suna da wannan? Ba su da wannan. Ba su da wannan. Saboda su ai suna da accuracy ne, mahalicci ne ya yoka, kuma shi ya saukar da maganin cutar da in halittar shi ta samu matsala sai ce ga yadda za a yi. Ka taɓa jin inda aka ce fetur ya wa mota illa? To da tasin da ta shekara 30 da tuni ta yi knock kenan saboda fetur. Amma an kaga fetur ya yi mata illa, akwai wani abu ne a fetur din. Me yasa? Wanda ya yi ta shi ya recommending petroleum system gare ta. Haka ne? Idan kun fahimci wannan da kyau, to maganin musulunci kasidin ne. Maganin gargajiya da na maganin bature su ne akan samu matsala. Ba ku gani da annabi ya ba wannan zuma ya je aka samu matsala ya bayar, da ya dame ya ce Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. Ma'ana tun da Allah ya faɗi to daidai ne, to haka yake. Allah madaukakin sarki ya taimake mu jama'a. To sai malam yake cewa as'alullah al-ali, ina roƙon Allah Maɗaukaki al'a'la wanda ke Sama da komai, bi asma'ihi husna, da sunayen shi kyawawa, wa sifatihi ulya, da sifofin shi madaukaka, an ya taqabbalahu minni, Allah ya karɓi wannan aiki da na yi daga gare shi, nusratan lidinihi, na yi wannan aiki ne don taimakon addinin shi. Allahu akbar. Kun ji fa jama'a, su Salim ɗin nan suna rubutu tun suna shekara 18. Yanzu Salim yana da shekara 50 da wani abu a duniya, 50 da wani abu a duniya. Kuma ba komai suke so da wannan aikin ba, me suke so? Kawai wajhullahi suke nema, suna neman yarda Allah ne. Dab da azumi da nemi shi waya muna magana akan littafin At-Turuqul Hukumiyya na Ibn al-Qayyim. Da ya gama sai ya ce azurukum insha Allah fi Nigeria. Ya ce in Allah so zan ziyarce ku a Najeriya. Na ce insha Allah. Ba mu za mu biya mishi kuɗin jirgi ba, a'a, kawai in ya zo a samu inda zai kwantar da kafaɗar shi kawai shikenan, da motar da za a tuƙa shi daga nan a kai shi can yayi wa'azi ga ƴan uwa kawai shikenan. Ba ya buƙata a tara mishi ko ₦1,000, don ba sai ya koma gidan shi da tsaraba ba. Allah suke wa aiki. To abin da muke ƙoƙarin a samar da matasa irin waɗannan kenan a Najeriya nan tamu, waɗanda za su gane ane wa addinin Allah aiki ne don a samu lada a wurin Allah. Amma ba a ce kana aikin da'awa, gidajenka nawa, motocinka nawa, me ka tara, kai ba za ka zabga ba, kai ka yadda kai mutuwa irin ta su bawa mai shinkafa? Wallahi duk mutumin da bai mutuwa irin ta su bawa mai shinkafa ba a fagen da'awa, to ai wa iyalan shi jaje. Su bawa mai shinkafa ai su suka yi mutuwa bayan Allah. Mutumin da ya mutu yana hidimar addini? Eh, waya fa na ɗaga na buga mishi jama'a, ana landline, te ta ringin ba a ɗauka ba, te ta ringin ba a ɗauka ba. Kun san me? Wa'azi zan kira shi zai mana a garin nan fa, ashe ya rasu a lokacin. Yanzu wannan ne za a yi kwatance da mutuwa irin tashi? Wai ya mutu bai bar gidaje ba, bai ban motoci ba? Wai har yanzu a samu wani malamin sunna saboda ya lalace duniya ta buga kanshi, wai ce kai ka yadda kai mutuwa irin ta ba mai shinkafa? Billahi lazi, duk mai wa'azin da bai mutuwa irin ta bawa mai shinkafa ba, aje bayan an yi ta'aziyya ko to aje ai wa iyalan shi jaje, a ce ashe wane yayi mutuwar banza, yayi mutuwa yana tara duniya. Babu shakka bawa mai shinkafa bai mutu ya bar kotaro ba, ba abin da ya mutu ya bari. Amma wallahi ya isa alfahari, kafin ya kwanta duniya ɗan shi ya haya da Isa sai da suka haddace Alƙur'ani kaf a gaban shi, kuma ba wanda ya koya musu duk duniya. Yasa bai mutuwar banza ba, ko waɗannan ya bari kawai. Kuma yanzu kowane ɗaya cikin wannan yana da digiri ɗaya, yana da masters. Digiri na boko ake magana tukuna kafin a je na Arabiya. Ɗaya a Pakistan ya yi masters ɗin shi na addini. Wannan mutumin da ya ba irin wannan sarwar, ka bincika mini malaman Najeriya guda 10 da suka ba irin wannan, ka lissafa, ka faɗa, ka rubuto, ka kawo mini. Ka faɗa min malaman Najeriya da suka yi mutuwa irin wannan, a ce shi ya zauna da kanshi ya karantar da 'ya'yan shi guda biyu Ƙur'ani sai da suka haddace, ba fa suka yi sauka ba, ba kuma zuƙu ba. Wannan mutumin ne za a ce ya yi mutuwa ta banza, wai har a ce wai kai za ka yadda kai mutuwa irin ta bawa mai shinkafa? Ai duk malamin da bai roƙi Allah ya mai mutuwa irin ta bawa mai shinkafa ba ya asara a Najeriya. Wallahi jama'a, da kunne na ji wani yana wannan kwatancen. Kuskure ne. Mecece duniya ne? Me ba a samu a duniyar ba, me bai watse ba, me ba mu gani a wurin mutane ba? Alhazai nawa ka tashi a anguwar ku kaga suna da dukiya, kafin shekara nawa sai ga sun talauce. Ina Professor Ambrose Alli? Ba gwamna ba ne? Gwamna ne a jihar Delta, professor ne a medicine, amma da ya kwanta rashin lafiya sai da aka kada gwangwanin neman taimako a cikin coci. Ina gwamna Shehu Kangiwa? Jihar Sokoto a yadda take da da Kebbi da Zamfara da Sokoto shine gwamnanta. Akan doki ya faɗo wuyan shi ya karye. Je ka bincike yanzu ina iyalan shi, ina Tatari Ali, ina Abubakar Barde. Waɗannan duk ba masu kuɗi ba ne? Ina manyan masu kuɗaɗen garin nan waɗanda suka mutu suka bar gida 100 kaza? Yau ba gidajen ne 'ya'yan suke siyarwa suna abin nan ba?
To ka je ka ga Bawa Mai Shinkafa, waɗannan 'ya'yan ƙwaya biyu da ya bari yau Allah ya albarkace su, sun riƙe gidan, sun riƙe tafiyar, sun riƙe yanayin, sun riƙe komai. Shi yasa makon da ya wuce na je Abuja, wani abokinmu ya ɗauki 'ya ya ba ɗan gidan Bawa Mai Shinkafa. Na ce duk da kayi min laifi baka gaya mini na zo auren ba, amma kuma na yafa laifin saboda mu kai wa alheri, saboda a wurin shi muke haɗuwa da Bawa Mai Shinkafa. Sai nazari, yaron na ya gama makaranta, ya gama kaza, ya gama kaza, ya gama kaza, ya gama kaza, ya yi aure, aka ce a ce ku ce ya zo. So sai ce kai ka zo rana kaza za a baka ya, babanka namu ne. Sai na ce ban ji daɗi ba, ba a gaya min auren ba, amma kuma na yafe don mu aka yi wa karar. To jama'a, abin da muke cewa ya kamata kowane ustazu ya yayyafa wa zuciyar shi ruwa. Ka bar ganin wannan masu riga da suke sa kantama kantaman riguna malamai, kana cewa kai ma sai ka zama haka, manta da wannan. Wannan arziki in Allah ya, amma abin da muke so ka gane, yi wa addinin Allah aiki din shine the first and the last priority and the only priority. Shine abin da zaka sa manufa mafi ɗaukaka. In Allah ya ga dama zai baka kuɗi, zai baka. In Allah ya ga dama kana da kuɗin kuma ka kiwa addini aiki ya ƙwace. Yau mai ba mu gani ba ne. Waɗanda suka yi majalisa nan ba nesa ba fa, nan zamanin Makarfi nan su ne 'yan majalisa, su ne masu yankawa masu abin nan. Amma yau wasu su yawo suke wurin kansiloli ana zuba musu shinkafa tiya 2. Ba dai karewar duniyar ba kenan. Yaushe ne aka yi mulkin? Su ne a majalisa. A cikin Ghana Must Go ake raba musu kuɗi. But guda wani za a cika mishi. Amma yau wani zai je wurin kansilan anguwar shi ne ba shi shinkafa tiya 2. So kar ka rudu da duniya. Don haka wallahi ba mai shinkafa mu ne mishi fatan alkhairi ko mu ne mishi fatan rahama Allah, kuma wallahi abin da muke roƙon Allah a cikin rufin asirin da yau ba mai shinkafa, Allah ya mana irin shi. Mu yanzu fata muke bi irin tashi din ma tukuna, ba wai ma mu fi shi ba, wa yake magana? Ana fatan ma Allah ya ba mu asarin irin wanda ya bashi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka malam yake cewa muna roƙon Allah, Allah ya karɓi wannan aikin daga gare ni nusratan lidinihi, wannan aiki na ne don taimakon addinin shi, wa khidmatan li sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, kuma khidma ce ga ainihin wato sunna annabin shi, wa naf'an li ikhwanil muslimin, sannan na yi ne dan amfanar da ƴan uwana musulmi, wa an yudakhira li thawaba zalika, Allah kuma ya adana mini ladan waɗannan ayyukan da ne kullahu gaba ɗaya ila yaumi liqa'ihi, har zuwa ranar da zan haɗu da shi. A wannan ranar Allah ya fito min da wannan asusu, yawma la yanfa'u malun wala banun, wannan yini ne da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani, illa man atallaha biqalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da farar zuciya. Allah ya kai mu lafiya. Wa katabahu Salim ibn Eid al-Hilali al-Athari as-Salafi, wanda ya rubuta wannan muqaddima sunan shi Salimu dan Eid al-Hilali al-Athari, mai aiki da hadisi, as-Salafi, sannan ba salafi, Abu Usama, baban Usama, duha yawm as-sabt, da ainihin hantsin ranar Asabar, 21 min shahr Rabi'in al-akhir, hadi ashara ko wato 11 ga watan Rabi'in al-akhir, sanata 23 wa 400 wa alif hijriya, wato shekarar hijira na da 1400 da ainihin 23. In ka lissafa nawa kenan? Shekara 9 kenan. Fi Amman al-Balqa, a ainihin Amman al-Balqa, asimatu jindul Urdun min bilad Sham al-Mahrusa, a Amman. Shi asalin Salim daga cikin almajiran Albani shine ɗan ƙasa, shi wannan garin garin su ne, shi ɗan Amman ne, ma'ana shi ɗan ƙasar Jordan ne. Su Ali Hassan kwasu duk sun biyo Albani ne suka taho hijira, amma shi ɗan ƙasa ne. Shi yasa daga cikin hikimar da suka yi lokacin da aka gina Albani Center, sai aka ba shi shi ya fara shugabancin ta tukuna. Ina fata an gane. To, na'am.
Wannan ta'ayirin da suke ma Sham ko yaushe da Maharusa yana da wani asali ne?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai lokacin da can malaman hadisi suke tafiya suna taruwa, saboda asalin ƙasar abin nan mai suke da suna Hashimawa ne suka kafa ta. Banu Hashim da aka kwarzabe su a ƙasashen ainihin Hijaz da sauransu, sai suka tafi nan sai suka abin nan. To shikenan sai sojojin musulmi sai suka rinka zuwa suna kare ta.
Yasa sai ka ji galibi su ne mata wannan. Gashi shi yasa zaka je ya mata wannan kirari, asimatu jundul Urdun, biladi Sham al-mahrusa. Na to malam ya ce ilma'atun, kun ga wurin ilma'atun, ga wata ƴar haskakawa, ma'ana zai ɗan haskaka maka game da littafin, game da mai littafin, game da bugun littafin, game da me ke cikin littafin, sannan yaya kimar littafin in an gwada shi da wasu littattafai, daga ina ne mai littafin ya ɗan rinka nazari yana rubuta nashi, sannan shi kuma yaya irin tsarin da ya biye wannan aikin. Wannan a taƙaice shine ma'ana ilma'a. Kitabu Tibbun Nabawi, shi dai littafin Tibbun Nabawi fusulun, wasu fasulla ne min kitabi Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, daga cikin littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Wannan littafi gashi na muna da shi a wannan makaranta, da dukkan bugun shi da ake da su, da wannan da malam zai zo ya magana mai mujalladi 2 da kuma mai mujalladi 6 sabon bugu. To asalin wannan littafin na Tibbun Nabawi din ba littafi ne mai zaman kanshi ba, wasu 'yan fasulla ne, wato babuka ne daga cikin ainihin wani babban littafi mai suna Zadul Ma'ad lil Imam Rabbani Shaykh al-Islam Thani Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub ibn Sa'ad az-Zur'i al-mutawaffa sanata wahidin ko kuma sanata 751 hijriya, wanda Ibn al-Qayyim ya rasu hijira na da shekara 751. Sai a lissafa a gani, wanda ya daidai da 1350, daidai da miladiyar Bature kenan. Sai ka lissafa ka gani. A nan sai ka sa, ku duba yadda za ka yi, ka sa 2011 minus 1350, nan kuma sai ka sa 1432 minus 750 and 51. Nawa zai baka? Eh? Ku lissafa. 681 da mutuwa. To sai ku sake duba wannan, ina son ɗan yi muku wani bayani ne shi yasa na tsaya. Sai ku sake duba wannan. Eh? 661. To me yasa bambanci? Luna calendar da me? Da Gregorian calendar. Gregorian calendar ita ce wannan. Wannan kuma lunar calendar ce. Wato lissafin Bature da lissafi na watannin Musulunci, idan ka gano an haife ka 1 ga watan Oktoba, ya yi daidai da 2 ga watan Almuharram, to bayan shekaru za ka zo ka gano cewa adadin shekarunka a kaza zai zama kaza, adadin kaza kuma zai zama kaza. Saboda me? Saboda ku dubi wannan na Musulunci shine lunar calendar, yana fluctuating tsakanin 29 da 30, haka ne? Wannan kuma is stagnant, amma kuma bayan tsawon lokaci ana samun watan February yana zama me? Yana zama 28. To saboda waɗannan irin 'yan bambance-bambance da ke faruwa, kaga Ibn al-Qayyim a watannin Musulunci da shekarar Musulunci yau shekarar shi 681 da rasuwa, a yayin da a ta Bature kuma ta yi daidai da 661 da rasuwa. Bambancin shekara 20 ko? To in ka iya mathematics mai kyau za ka iya bi za a gano ya aka yi wannan shekara 20 ɗin ta fita. Wani darasi ne mai zaman kanshi a maths. Ba maths muke magana ba, da an ɗan kauce an ɗan ɓata takarda. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka jama'a kun ji Ibn al-Qayyim shekarar shi 681 da rasuwa. Allah ya gafarta mishi. Kun ga cikakken sunan shi. Dan haka kun ga yanzu wannan shafuffuka guda biyu ne za mu karanta ko uku, waɗanda duka duka za su ɗauko duk waɗannan bayanan. Shine za a ɗan haskaka ne game da komai. Ina fata an gane. Ya kawo cikakken sunan shi, sunan shi wa?
Sunan shi Muhammad dan Abubakar dan Ayuba dan Sa'adu, baban Abdullahi Az-Zura'i. Ina fata an gane. Sai ce wa awwalu man akhraja al-kitaba matbu'an huwa shaykhu shuyukhina al-allamatu Muhammad Raghib at-Tabbakh rahimahullah. Farkon wanda ya fara buga wannan littafi, ya fito da shi ya buga shi, shine malamin malamanmu. Me yasa Salim ya ce mishi malamin malamanmu? Wani dattijan malami ne, ya rasu 1950.